Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 23. El Mustapha na tsaye cikin haushi wanda ke ta lafiyar matarsa, ina ruwansa da wata sarauta. Mira ya soma tafiya a hankali, fadawa suka take masa baya, tare da wasu nurses ɗin. Alama suka ma El Mustapha da ya biyo bayan su. Bayan da za a yi Dr. Mira ya fito tiyata ko duba patient ya tsaya yi ma bayani ba tare da ka same shi ofis nashi ba. Ko da kuwa mutuwa ce, bai damu ba. A ganin sa mulkinsa da sarautarsa sun zube ma. Sun shige ofis ɗin duk suka fice, ya rage El Mustapha da Dr. Mira kawai. Tsaki ya ja a zuciyarsa kusan mintuna 10 da zamansa a ofis ɗin, amma ya ƙi masa magana. Yana son sanin condition ɗin Jidda, is the work successful or not? Amma mutumin ya ƙi magana saboda mulki. El Mustapha ya zuba mashi idanu haɗe da sakin uban tagumi yana kallon ikon Allah. Abinda El Mustapha bai gane ba, idan za su shekara a gurin ba tare da ya fara tambayar Dr. Mira lafiyar Jidda ba, ba zai taɓa gaya masa ba. Halinsa ne, a jininsa yake. Ka fara tambayar sa kafin ya maka bayanin komai. Rashin sani ya saka El Mustapha zuba mashi idanu yana kallon sa ya ga ƙarshen girman kan nasa. Fiye da mintuna 10 zaune a wurin, babu wanda ya magana a cikinsu. Tashi El Mustapha ya fice daga ofis ɗin a fusace. Dr. Mira ya bi bayansa da kallo yana taɓe baki. Yana fitowa Hajiya da Anti Sira suka tsare sa. Ya kai ne El Mustapha, an yi nasara ko? Ya ɓata fuska yana jan tsaki mai cike da takaici. Ta ya zan sani? Wannan likita mai bakar sarautar tsiya ya ƙi mun magana, ballantana na ji halin da Jidda take ciki. Hajiya ta ce, "Oh Allah, mun ga sun fito da ita a lallaɓe. Hankali na ya kasa kwanciya. El Mustapha, ka yi haƙuri, ka je ka ƙara tambayarsa me ke faruwa da ‘'yarmu." El Mustapha ya shafi sumar kansa. Ba zai je ya ƙara tambayarsa ba, ai komai mulki da sarautar likita ba zai yi akan patient ɗinsa ba, sai ya koma fada ya yi wannan mulkin, amma ba a asibiti ba. Ya fuskar da iska a bakinsa yana kallon Hajiya. Ina suka je da Jidda? Wani ɗaki suka ajiye ta, cewar Hajiya. Tana tafiya suna biye da ita a baya. Ta window suke kallon ta, ba za su iya gane komai a tare da ita ba. Kasancewa tana nesa da su sosai. In dai tana raye, alhamdulillah. Ba dole sai ta raye da kafar ba. Zan iya zama da ita a hakan. Ya juya so ma tafiya a hankali. Anti Sira ta bayansa, hannunsa ta riko bayan ta kira sunansa. Juyowa yana kallon ta, ga mamakinta idanunsa cike suke da kwalla. Ta ce, "Me yasa El Mustapha? Jidda za ta tashi insha Allahu, kuma da kafafunta. Ganin ta aka kwance ba shi zai saka mu cire tsammanin daga gare ta ba. Be a man, please. Idan kai da kake namiji ka yi kuka, mu kuma mu yi me?" Ya ce, "Kin lura da Jidda ba ta motsi, Anti Sira? Ba ki ga yadda suka ajiye ta ba kamar gawa? Me yasa suka ajiye ta ana? Just tell me, Anti Sira, me suke nufi da Jidda? Ba zan yarda ba idan suka kashe min mata." Gabanta ya tsananta faɗuwa, ta ja hannunsa da suka fito cikin asibitin. Ganin yadda mutane suke kallon su. Jiyo da shi ta yi haɗe da saka tafin hannuwanta ta riƙo fuskarsa tana kallon sa. Me yake damun ka, El Mustapha? Yaushe ka canza ka dawo haka mai zafin rai? Da na san Jidda da zafin rai da na ce daga ita ne, amma Jidda kowa ya santa da sanyin rai. Idan mutuwa Jidda ta yi, me yasa za ka yi ƙara su? Me yasa ba za ka yi tawakkali a zuciyarka ba? Me yasa kake tunanin ba za ka iya rayuwa sai da Jidda ba? Ka manta wanda ya yi ta ya yi mu ya fi mu santa. Baka tunanin lahirarta ta fiye mata wannan duniyar da duk abin da ke cikinta? Ko kana nufin ba za ka yi imani da abin da Allah ya yanke a kanka ba? Mama ta mutu ka haƙura, balantana Jidda. Wace irin shakuwa ce tsakaninka da ita wacce baka yi wa mama ba? A hankali ya sauke ajiyar zuciya bayan ya janye fuskarsa daga rukun da ta masa. Kallon ta yi ya ce, "But why?" Wannan likita ta yi saurin katse sa. "It's okay. Ni zan je na tambaye sa. Wait for me." Ta juya tana tafiya, bin ta da idanu jikinsa a sanyaye kafin ya nemi guri ya zauna. Mutane yake kallo da ke shige da fice. "Assalamu alaikum." Ta yi sallama cikin muryarta mai sanyi. Ba tare da ya ɗago ba ya amsa sallama cikin isa da takama. Bata jira izini ba, kawai ta shiga ta zauna tana kallon sa. Duk abin da take ko sau ɗaya bai kalle ta ba. Ya mai da hankali sosai akan laptop ɗinsa. Ta taɓe baki bayan ta ja numfashi. Ta ce, "Sani da aiki. Na zo ne kan maganar patient ɗin da muka kawo, Hawa Ahmad, ko a wani hali take ciki?" Kallo ɗaya mata ya mai da hankalinsa kan abin da yake ba tare da ya yi magana ba, kuma ba shi da niyyar yin haka. Ta tsare sa da idanu cikin takaici. Me yasa maza masu kyau da mulki suka fiye wulakanci da takama, kamar ba wanda take magana da shi ba? Tana da zafin zuciya ba kamar yar Mustapha ba. Ta ɓata fuska sosai tana fuskantar sa. Allah ya sa wanda nake magana da shi is not dumb. Ba kalansa na zoyi ba ko son zama da shi, halin da yar uwata take ciki nake son sanin.
Murmushi yayi amma bai ɗago ya kalle ta ba. Su dai mata halinsu daban ne. Wannan da za ta gane da ta daina ɗaga masa murya, kada ta fasa masa dodon kunne. Dole zai kula ta because yana respecting mace ko ya take kuma a duk inda take kuwa. Kallanta yana ajiye laptop ɗin ya ce, "Hawaii sauƙi. Za ta samu sauƙi insha Allah. Addu'a kawai ake buƙata da aikin da aka yi mata, domin ni ba zan iya tara ta ta yi tafiya ba sai da ikon Allah. But I'm sure the work is successful." Yusra ta saki murmushi tana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Matsalar har yanzu bata farfaɗo ba, amma wannan ba babbar matsala ba ce. Na yi tunanin kamar allurar da aka yi mata ne ba su sake ta ba, amma maganar gaskiya idan ce awa 5 a hakan bata motsa ba, sai dai a yi haƙuri." Gabanta ya tsananta bugawa, hankalinta ya tashi. Ta ce, "Me yasa dakta? Don Allah ka je ka duba ta a yanzu, kada mu rasa Jidda." "Ko na je babu abin da zan iya mata a yanzu tunda bata farfaɗo ba. Tunda aka shiga aikin da ita na lura tana jin jiki. Akwai nurses tare da ita da ta motsa za su sanar da ni. Just pray for her, domin shine abin da take buƙata. Nan da awa 5 idan bata farfaɗo ba sai wani iko na Allah." Jikinta ya yi sanyi, farin cikin da ke zuciyarta ya kau. Ta tashi a hankali cikin dauriya za ta fice, ya tsaida ta. Wani rubutu ya akan takarda ya miƙa mata. "A siyo su yanzu because of the child. Za a yi mata amfani da su. Sai a ba wata nurse ta haɗa mata." Ta ce, "Me yasa sai nurse za ta haɗa mata? Kai ba za ka yi ba ne?" Ta faɗa cikin son gwada shi ta je. Murmushi ya ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Ba abin damuwa ba ne. Ki kawo zan haɗa mata. Ai ɗana kowa ne. Beside ma, I'm here to save a life." Duk maganar da yake fuskarsa a sake, wanda bai san halinsa ba ne yake masa kallon mai girman kai da mulki, kamar yadda mutane suke faɗa. Dr. Mira yana da sauƙin kai da son mutane, amma mulki da sarauta sun rinjaye sa, wanda mutane ke masa wani kallo daban. Da jiya ta fita ba tare da ta yi magana ba, ya gida haɗe da lumshe idanuwansa. Yana tuna halin da Jidda take ciki, yana ji ita ce mace ta uku da ya taɓa tausayi a rayuwarsa bayan Dr. Fulani Gafai. Ya saurin kaura tunaninsa a zuciyarsa ta hanyar janyo wayarsa yana laliban lambar Gimbiya Afiya. Alamar shigowa gidan ta ji, tana leƙowa ta windo ta tsanka fitowarta cikin motar tare da wata yarinya da ba za ta wuce sa'anta ba. Hajiya Mariya bata manta da abin da uwa ce mata ba, because sosai ranta ya ɓaci da yadda ta lala mata riga. Uwan ta ɗauke kanta tana haɗe fuska cikin tambayar, "Wace ce wannan kuma? Me ta zo yi a gidanmu?" "Gidanmu?" Hajiya ta maimaita tana kallon Uwani. "Can you imagine?" Ta ɓata fuska tana faɗin, "Zo ki rage man tsawon ki ana Uwani. I have to deal with you." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ta ya zan rage maki tsawona bayan haka Allah ya yi ni? Idan gaskiya ne ke ki rage naki magani." Ta tunzure baki tana rungume hannayenta. "Wai wace ce wannan Hajja? Me yasa wannan ƙazamar take zaune a gidan nan? Ni ban san ta ba," cewar budurwa. Cikin ɓacin rai Hajiya ta ce, "Barta, mai aiki ce na ɗauko take min wannan iskancin. Maganinta yanzu zan yi kuwa." Ta shiga ɗakin ta a fusace. Wani ta dubi yarinyar ta matsa kaɗan cikin shigar munafunci. Ta ce, "Kin shiga uku, wannan matar ‘yar iska ce ta ɗauko ki ta yi iskanci da ke ne. Ni ma haka ta ɗauko ni, amma ni ba ‘yar iska ba ce ba. Ban yarda ba, shine ta ƙi maida ni. Kar ki bari ta lalata ki a banza, ki fara kuka tun yanzu ta maida ki." Budurwar ta ja tsaki tana ture Uwa ne. Ta ce, "Ke dalla matsa min a jiki, sai tsamin dauɗa kike. Ai ke ce ‘yar iskar ma, kuma sai na gaya mata." Uwan ta ce, "To idan kin gaya mata me za ta yi min? Daga kawai na ce mata ‘yar iska? To na ce na ƙara cewa ‘yar iska ce, kuma har da ke ɗin. Tsamin dauɗa da nake yi ya fi min tsaftar jikinki mai ƙamshin domin gurɓatacce ne, maƙiyar Allah, lalatatta mai ƙaton hanci. Dubi bakinta kamar na kare. Ƙila ma kwaɗayi ya kawo ki gidanmu. Kin zo ki ci daɗi da shegen bakin nan mai kama da." Bata ƙarasa ba ta ji saukar duka a bayanta. Kafin ta yi wani yunƙuri ta soma jin ana dukanta da bulala ta ko'ina. Sai ihu take tana neman ceton wannan budurwar. "Dan Allah ki yi haƙuri Hajiya, ba zan ƙara ba, na tuba. Wayyo Hajiya ta, ki zo za ta kashe ni. Ta raba ni da duniyar saboda baƙin ciki. Ke shegiya, ki zo ki taimake ni. Ki zo ki ce mijinki ya daina duka na. Yar baƙin ciki kawai, to ba zan mutu ba." Tun tana magana har ta yi shiru tana mai da numfashi. Hajiya Mariya ta yadda bulala tana faɗin, "Sai na gyara ki a gidan nan wallahi." Wani da ke kwance tana nishi da ƙyar ta ce, "Ni ma sai na gyara ki, duk kika man sai na rama." Har za ta ƙara dukanta budurwar ta tare ta. "Ƙyale ta dan Allah, a matsayi nake, idan mun gama ki zo ki da ki shegiya san ranki. Ke ce shegiya tambaɗaɗɗiya. Ina tashi sai na karya miki wannan ƙugun da kike girgiza, karuwa kawai." Basu kula ta ba suka shige rungume da juna suna shafar juna. Suna shiga ɗakin suka soma cire kayansu.
Ba tare da tunanin komai ba, Hajiya Mariya ta ɗauko wannan ƙoƙon ta ɗebo abin a yatsa. Ita ma yarinyar ta ɗeba, kowace ta sunkuya tana shafawa a ƙasansu. Lokaci ɗaya suka ɗago suna kallon juna, idanunsu a waje saboda wani irin raɗaɗi da suka ji. Da gudu kowacensu ta nufi toilet tana neman ruwa. Argowar da suke ne ya dakatar da uwan daga kukan da take yi. Ta kashe kunne sosai tana sauraron su. A hankali ta tashi ta nufi ɗakin, ba sa nan suna toilet. Ta yi shiru tana tunanin ko ihu mai suke haka, ƙila ma iskancin ne suke, 'yan iska. Sadaf sadaf ta shiga ɗakin. Hanyar toilet ɗin ta nufa, ƙofar a buɗe take. Ta leƙa ta ga me suke yi haka ne. Abin da ta gani ya saka ta zare ido haɗe da dawowa baya da sauri tana kallon ƙoƙon da ta saka wa yaji. Gabanta ya tsananta bugawa, ta san mai hana ci ubanta yau sai Allah ne. Ta ɗaura hannuwanta duka biyu aka, sai ga hawaye sharri na bin kumatunta. Na shiga uku ne uwa ne. Allah na tuba, ka yafe min na ka cece ni. Ta fita daga ɗakin da sauri. Harabar gidan ta nufa tana kallon gate ɗin gidan. Ta rasa yadda ake buɗe wannan gate. Ga katangar mai tsayi, ballantana ta haura. Dabara ta faɗo mata, za ta samu maɓoya ta ɓuya idan sun zo fita da mota ta fita da gudu. Ta koma cikin gidan da sauri, ɗakin nasu ta nufa, har lokacin ba su fito ba. Ta ƙyarƙyace da dariya tana jin wani farin ciki a zuciyarta yanzu. Ta ƙara leƙawa tana kallon su yanda suka ba da muhimmanci wajen wanke abin da ruwa. Ta ɗora hannunta a baki tana dariya. Jakar Hajiya Mariya ta buɗe ba tare da tunanin komai ba, ta ɗebi kuɗi bata san ko nawa bane ba. Jikinta na rawa ta fice daga ɗakin. Can harabar gidan ta nufa ta ɓoye bayan wata fulawa tana jiran fitowarsu. Yau kam za ta bar garin nan sai inda hajiyarta, sai murna take yi. Sun ɗauki kusan rabin awa a ciki kafin su fito. Kowannen su fuskarsa babu annuri. Tunanin budurwar sharrin hajiya ne ko dama da saninta. Sai ta can haɗa kayanta tana mai da kayanta a ciki. Kallanta hajiya ta yi shekeke ta ce, "Me kike haka Hadiza? Ba dai tafiya zaki ba?" Bata yi magana ba, ta ɗauki jakarta da gyalenta. Hajiya ta riƙo ta da sauri. "Ki yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne. Ni kaina ban san da abin haka yake ba. Kuma ko da safe da na je gurinki na saka shi lafiya lau, ba wannan abin. Ban san menene aka saka ba, ban ma san wanda ya saka ɗin ba. Amma ki yi haƙuri ki tsaya har gobe, kin ji? Ko na tsaya ba abin da zan iya maki. Gurin zafi yake min sosai. Ina so na je gida na duba kaina ne." "Haba Hadiza, yanzu ya kike so na yi? Zo ni na san yadda zan maki ya daina zafin. Ni ma nawa ai zafin yake, amma na haƙura." Bata saurare ta ba ta fice da sauri saboda zafin da take ji. Tana son ta je gida ta baje gurin a iskar fanka. Idan ta ce ta yi hakan gaban Hajiya ba za ta bar ta ba da jarabarta. Ficewarta duk akan uwa ne da ke laɓe. Ta yi mamakin yadda ta buɗe gate ɗin kai tsaye. Dama dai ban iya ba ne. Tana ficewa uwan ta biyo bayanta da gudu ta bar gidan har tana bankaɗe Hadiza a hanya. Bata damu ba ko waiwaye, burinta ta ga ta fice daga unguwar gabaki ɗaya. Sai Safa da Marwa take a tsakiyar ɗakin cikin tunanin waye zai mata wannan ɗanyen aikin. Uwani ta faɗo mata a zuciya. Lalle kuwa za ta ci ubanta a yau, domin ke zan saukewa bukatata ko kina so ko ba kya so. Ta fita a fusace tana kiran uwanan, shiru ba amsa ba. Ta soma dubawa ko ina tana kiran sunanta, wayan babu uwani, babu alamarta. Tana fitowa harabar gidan ta ci karo da gate ɗin a buɗe. Ta ja numfashi cikin jin haushi. Rufe gate ɗin ce ta koma cikin gida tamkar zuciyarta za ta faɗo saboda haushi da baƙin ciki. Allah ya haɗa ta da uwani ko a hanya ne. Uwani na barin gidan a haukace ta shiga taxi sai tasha. Duk da dattin da ke jikinta bata damu ba. Haka ta shiga motar ana hantararta da kyamarta ko a jikinta. Illa ƙara baje duwawu da ta yi tana faɗin, mutum kuɗi ya biya na biya kuma muka shiga motar. Ba ta gidan uban kowa bace ba, ballantana a fadda ne. Wanda ke jin wari ya saka hancinsa a windo. Ina ruwana? Ta ci gaba da cin biredinta da fiye wuta ba tare da damuwa ba. Da yawa kallon da suke mata a motar ba ta da hankali. In ba haka ba wani mara hankali zai fito haka ba mayafi babu takalmi kuma cikin datti? Bugu da ƙari ma cikin biredi da fiye wota a cikin maza. Tana gama ci ta kulle sauran biredin ta rungume abinta a ƙirji tana faɗin, duniyar nan ba ta da tabbas, idan kai sake a yi maka sakiya. Na san mutane da yawa a cikin motar nan guntun biredin nan suke jira, idan na yi sake a sace min na rasa wanda ya ɗauka. Yanda ake ta kallo na haka ɗin nan, wannan ne rungume abina idan na tashi barci na ƙarasa cinyewa. Sai kallon ta suke suna tausaya mata, ƙile sabuwar hauka ce. Amma da uwa na ta san tunanin da suke a kanta na cewa mahaukaciya ce, da sai ta zage su tsab kuwa. Suna cikin tafiya barci ya ɗauke ta rungume da biredinta. Ta kwanto wanda ke kusa da ita aka faɗa, sai matsawa yake cikin ƙyanƙyaminta yana ture ta. Ta buɗe idanunta da suka soma ja tana kallon sa. Saboda me kake ture ni? Ina ruwanka da barci na?
Tukunna ma me damuwarka da ni? Banda bakin ciki, barcin ma ba za a bar mutum yayi ba. Cikin mamaki yake kallon ta ya ce, saboda me ba zan ture ki ba, kina kwanta min a jiki. Ta ce, to kuɗi na na biya, ai ba bashi ba ne ba ko kyauta. Kuɗin jikin nawa kika biya ko na mota? Kuɗin mota na biya, don haka duk abin da ke cikin motar na biya, ina da haƙƙi a kansa. In ban da bakin ciki na ɗauko barci mai daɗi, saboda me za a ture ni a katse min barci na? Wallahi aka ƙara ta da ni barci sai dai direba ya tsaya a dokar dajin nan a yi duk wadda za a yi. Ta ja tsaki haɗe da gyara kwanciyarta. Kowa ya shiru yana kallon ta, wanda ke kusa da ita yana ji yana gani. Ta kwanto a kafaɗarsa tana barci har da ɗan misharinta mai nuna alamar tana cikin gajiya. Zai yi magana na kusa da shi ya hana sa, yi haƙuri ka barta, baka san haukar nata ko na duka ba ne. Direba da ke kallon sa ta miro ya ce, malam ka yi haƙuri ka barta dan Allah, kai ma ɗan ganin yanayinta ka san abin bai ishe ta ba. Kar mu zo mu jawa kanmu masifa cikin wannan dajin da ta ambata, kila ma akwai aljanu a tare da ita. Haka ya haƙura ya barta har suka iso.